Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ji kansa da gafara. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar cikakken sunansa shine Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Ahmad ibn Shihab, wato sunansa dai Ahmad kenan. Alkunyarsa Abul Fadl al-Kinani, nasabarsa al-Asqalani al-Qahiri al-Shafi. Garin Asqalan gari ne a ƙasar Misra, ko kuma suka ce a ƙasar Palestine, kai iyaka da ƙasar Misra. Sannan al-Qahiri kamar haifaffen birnin Al-Qahira. Al-Shafi'i mazhabar sa kenan, wanda aka fi da suna Ibn Hajar idan an tafi take sunansa. An haife shi a ranar 12 ga watan Sha'ban a shekara ta 773 bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya tashi a gidansu yana maraya. Ya haddace Alqur'ani tun yana ɗan shekaru 9 a duniya. Sannan kuma ya haddace waɗansu littattafai a matsayin matakin farko na iliminsa, kamar littafin Al'umra da Alfiyatul Hadith ta Zainuddin al-Iraqi, da littafin Al-Hawi Saghir da Muktasar na Ibn al-Hajib cikin ilimin usulul fiqh. Ya yi karatu a wajen malamai daban-daban kamar al-Imam al-Bulqini da Ibn al-Mulaqqin da Al-Izz Ibn Jama'a, wanda a wurinsa ne shi wannan malamin na ƙarshe ya karanci da dama daga cikin abin da ake kira ulumul ala ko ulumul wasa'il. Ilimin ala shine dukkan ilimin da mataki ne na fahimtar ilimin Qur'ani ko hadisi. Shi ba shi ne Qur'ani ba shi ne hadisi ba, amma da shi zaka fahimci Qur'ani ko hadisi, kamar ilimin nahwu, kamar ilimin adab, kamar ilimin usulul fiqh, kamar ilimin mustalahul hadith. Su waɗannan ulumul ala ma'ana ulumul wasa'il ne, su wasila ne zuwa ga wurin su, zuwa ga wani su. Ba wai ana yin su ba ne dan a shiga aljanna. Dan mutumin da ya karanta nahwu kadai ya zauna ba shi za a yi shiga aljanna. Ko mutumin da ya karanta usulul fiqh ya tumbatsa a wannan fagen bai yi komai ba, kawai ya tsaya a nan gurin, wannan ba zai tsere da shi daga wuta ba. Ko mutumin da ya karanci balaga da adab kadai, wannan ba zai zama sababin da shiga aljanna. Amma idan yi amfani da nahwu da sarfu da balaga da adab da ilimin usulul fiqh wajen fahimtar Qur'ani, wajen fahimtar hadisi, to kaga ilimin Qur'ani, ilimin hadisi shine ilimin maqasid, ilimin ghaya din ke. Dan shine kai tsaye yake kulla alaka tsakaninka da bauta ga Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. An fahimta ko? Al-Imam Ibn Hajar ya karanci waɗannan fannoni daban-daban a wurin Al-Izz ibn Jama'a. Ya karanci a nahawu, a usul fiqh da sauransu. Sannan daga ƙarshe yana ɗan shekara 17 Ubangiji ta'ala ya kimsa masa tsananin ƙaunar ilimin hadisi. Da haka sai kasance gaba ɗaya himmarsa ya tattala ta kan ilimin hadisi. Bayan ya samu matakai na farko a cikin waɗancan ilmomai, ilimi waɗanda suke daban-daban. Kuma ya nace a wurin malamin da ya shahara a wannan lokacin a matsayin shine babban malamin hadisi, shine Al-Hafiz Zainuddin Al-Iraqi. A wannan lokacin a doron kasa yana daga cikin malaman da ake nunawa a yatsa wajen ilimin hadisi. Ya karanci ilimin hadisi ta fuskar riwaya da ta fuskar diraya. Ya karanci mustalahu, ya karanci ilimin rijal da sauransu. Ya yi tafiye-tafiye zuwa ƙasar Sham, zuwa ga Hijaz, zuwa ga Yaman, Makka, Madina da sauran wurare kan gamuwa da malami. A wancan lokaci duk irin yadda malami ya yi karatu a garin su inda ya tafiye-tafiye ba, suna ganin akwai na kasu tattare da dan a cikin tafiya din ba wai lalle ba ne bai karanto a wurin wani, duk da wannan shine ya gurin gayan faruwa, ya yi tafiya ya je ya karanto wani abin da babu mai shi a garin. To amma yakan tafi dan ya gwara abin da ya karanta da abin da sauran suka karanta cikin malamai na zamaninsa, a tattauna da shi, a yi muƙabala da shi, a ce ya ce a cikin ilmomi, fiqh, hadisi, tafsiri. To daga nan ne zai gane nunar abin da ya karanta. Domin duk wanda bai haɗa nashi da wani ba, ya ji yaya na wani yake, wani ya ji yaya nashi yake, babu yadda za a iya gane cewa nashin nan tabbas. Kai kaɗai ka karanta ka fahimta a cikin gida, kai nazari, ba ka yi muƙabala da wani ka tattauna ka ji ba, to babu yadda za ka gane ingancin naka, kamar yadda Ibn Imam ke. To wannan ita ce hikimar da take sa malamai sukan yi tafiye don su ga ko waɗanda suka fi su, ko ma su ga wanda suka fi, ko su ga tsare ko su ga wanda sun fi su a wani fanni, su kuma ya fi su a wani fanni. Wani lokacin sukan yi tafiye tafiye don su koyo hali na gari, dan galibi wanda ya tashi a garin su, a gaban iyayensa, dan dangi, Da wuya da ya kware a cikin rayuwa, dan zai tashi wato ya zama ɗan shagwaba, ɗan lele da an taɓa shi ya taɓa wani, amma idan je garin sono ba a san shi ba, to sai koyi yadda rayuwa take. Kamar yadda da mutanen masu da wani tsare yaro sai a arewa, ranar da ya je kudu ya zama nama. To idan ya je wani garin inda ba ɗan dangi ba sai ya koyo al'amura da dama na rayuwa. Wannan shine hikimar tafiye-tafiye da suke yi a wani. To da haka dai yayi tafiye-tafiye zuwa ga waɗannan sasanni daban-daban na ɓangarori daban-daban na duniya. Bayan wancan malamin da ake Ibn Jama'a, Ibn Hajar yana da wata hikima da wata basira da ya kamata ɗaliban ilimi su koya a wajensa. Duk ilimin da zai koya sai ya nemi wa ya fi kwarewa a cikin wannan ilimin a zamanin sa, sai ya koyi shi a wajensa. Idan akwai mutum 10 kowa na iya karantar da nahawu, sai ya yi bincike cikin su wa ya fi kwarewa, to a wurin su zai koyi nahawu, sauran ba ruwan su, sai dai koyi wani abin daban. Da ya tashi koyi ilimin qira'at sai ya tafi wajen al-Burhan at-Tanukhi. A wannan lokacin shine idan an je wurin sa inda ilimin qira'at ne an zama an je Sidratul Muntaha, sai dai a dawo baya. Da ya tashi koyi ilimin lugha sai ya tafi wajen al-Fairuz Abadi, wanda ya littafin al-Qamus al-Muhit. Da ya tashi koyi ilimin hadisi sai ya luzumci Zainuddin al-Iraqi. Ilimin fiqh sai ya luzumci al-Imam al-Bulqini. Kowane ilimi sai ya zaba ya darje waye fi kwarewa a cikin sannan sai ya koyi shi a wajensa. Da haka dai Imam Ibn Hajar ko haki ko shakka babu ɗaya ne daga cikin manyan malamai. An tilasta masa ya aikin alƙalanci ba dan yana so, bayan ya karɓa ya tana dama da cizon yatsa, daga baya ya ritaya ya fasa ya koma karantarwa. Mutum ne da aka san shi da zuhudu da kuma gudun duniya. Mutum ne wanda malamai ko da waɗanda suka karantar da shi suke alfahari da littattafansa, suke ƙoƙarin abin da ya rubuta su ma su karanta don su ƙaru, ba ma waɗanda su ya karanta ba, wanda suka karantar da su. Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsa. Har Imam Nasiruddin Albani ke cewa bayan mutuwar Ibn Hajar al-Asqalani zuwa yau ba a taɓa haihuwar kuma wani malamin hadisi makamancin sa wanda da ya fito fili a gani. Kyautar Allah tana da yawa, kila an samu wani a wani lungun ba wanda ya san shi ya koyi kansa. To in ko har an samu kaga yayi laifi, kila bai karantar ba, da dan da ya karantar da an san shi. Akwai waɗansu malaman da suke gudun shura, Allah ya ba su ilimi amma ba za su karantar ba dan kar su shahara, dai in suka shahara sai a fitile su, to sai su koye kansu su karantarwa. A sarari dai waɗanda suka fito fili daga Ibn Hajar zuwa yau nan ba a samu makamancin sa. Ya wallafa littattafai daban-daban, daga cikin su akwai littafin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, wanda yawa muqaddima ta mujalladi guda Hadiyus Sari, wanda ita kanta muqaddimar littafi ne mai zaman kansa, wanda shi Fathul Bari din juz'i 13, wanda lokacin da aka ce da Muhammad bin Ali Ash-Shawkani a Yaman kai mana sharhin Sahih Bukhari, wanda sai ce Allah ya ta Badar fata, ya ce wani sharhi zaka wa Bukhari bayan Fathul Bari ya riga an gaba ba Allah zai kawo hadisin la hijrata ba'da al-fath, yani la sharh al-Bukhari ba'da Fath al-Bari lil Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Akwai littafin Tahdhib at-Tahdhib wanda ya cikin ilmin rijal, tantance marwaita hadisi, wa za a karɓi ruwaya sa wane ne ba za a karɓa ba kuma saboda me. Akwai littafin Lisan al-Mizan wanda kamar yayi ta'aqqubin wato Zahabi ne cikin littafin abin nan Mizan al-I'tidal fi naqd ar-rijal, shi sai Lisan al-Mizan. Akwai Ta'dil al-Manfa'a, akwai Taqrib at-Tahdhib, akwai al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba wanda yayi ne dangane da abin da ya shafi tarajum na sahaba. Akwai Ad-Durarul Kamina fi Ayan al-Mi'at as-Samina, dukkan wani mutum da ya fice a karni na takwas yayi littafi yayi tarihin su. A duk ina kake a duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, akan me kai fice, akan hadisi, tafsiri, kirki, salaha, barna, ya kawo su. Ko da ke da idan an ce al'ayan ya kamata su zanto mutane kirki, amma malamai sun garwaya wani lokaci idan wani ya shahara da kirki sai su kawo wanda ya shahara da tsiya dan a gane shi kar abi, sai ma su kawo tarihi ba dan shi mutumin kirki ba ne, sai dan jama'a su su farkin sa. Kamar yadda Zahabi ya kawo tarihin Hallaji, wato Hallaji kuma zindiki da kansa ya haka da babbar rigar sai ce ma fi hadhihi zubbati illa Allah, ya ce babbar rigar da kuke gani ba kowa ne a cikin ba Allah. Kaga wannan ai magana ce mai nauyi ƙwarai da gaske. Tare da haka Zahabi ya kawo tarihi cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya kawo tarihi Ibn al-Arabi, ya Ibn Arabi As-Sa'i, wanda yake kowa ya san mazhabinsa, mazhabi ne wanda yake mai muni matuƙa. Akwai littafin Nuzhatul Albab fil Alqab, akwai Tabsir al-Muntabih fi Tahrir al-Mushtabih, da littattafai daban-daban da yi. Kuma.
Galibi da littattafan su sai ka samu a fannin su, in ka haɗa littattafan da aka yi a fannin, to nahin yana ɗaya daga cikin managarta a wannan fannin. Idan ka ɗauki fannin mustalah hadis, littafin da yayi na Nukhbatul Fikr takaitacce ne, shafuka takaitattu, amma ya dunkule abin da ya kamata ka sani game da mustalah hadis. Da ya ga kamar a ture yake da yawa, sai ya dan wala shi cikin Nuzhatun Nazar, yayi sharhin sa da kansa. To daga nan gurin kuma muqaddima ta Ibn Salah sai zo yayi mata annuka ala muqaddimat Ibn Salah. Bai samu ya gama ba, wanda aka ce da ya gama wannan littafin baka buƙatar wani littafi a musalal hadisi ka sani. Wato Allah ya sanya albarka a cikin ilimin su, duk ilimin da ya kama yayi wallafa a cikin sai ga kaga idan ka duba cikin shuruhul Bukhari suna da yawa, ga Fathul Bari, ga Umdatul Qari, ga wani ne, ga wani ne, amma sai ka ji Fathul Bari ya fi abin. Duk da mai Umdatul Qari yana alfahari da cewa na shi ya fi da kansa, amma kowa ya san cewa in ya haɗa guda biyu ya yi mukarana zai samu na abin da shi kanshi Ibn Hajar shi ya gane ma shi kansa al-Imam al-Aini ya yi kasa to wadansu ababe ne yana sawa cikin Umdatul Qari dan ya karawa kansa abin. Shi ba zai zo wajen majalisin Ibn Hajar ya karatu wajen yana ganin sa'an sa ne, dan me zai je karatu wajen sa, amma sai samu wasu ɗalibai da suke zuwa wanda suka iya rubutu, wanda idan ana faɗa ana imla'in suna rubutawa, sai ya karɓi exercise din, sai kwafa abu, sai ya kala cikin Umdatul Qari. Ibn Hajar sai ya gane. Yasa malamai suka ce kila yana daga cikin hikimar Fathul Bari ya karɓi sama da Umdatul Qari, dan cikin Fathul Bari ko da cikin suna akwai tawazu, Umdatul Qari kuma akwai jibri kaga Umdatul Qari, ma'ana madogaran duk wani mai karatu ya zo ga madogara. Shi kuma Fathul Bari budin mahali, kaka akwai tawazu, ko da cikin sa suna akwai tawazu. Ne wa man tawadu arfa'u Allah, kamar da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi inda akwai alqawl al-musaddad fi dhabb an Musnad al-Imam Ahmad, akwai al-Kafi Shaf bi takhrij ahadith al-Kashshaf, littafin al-Kashshaf na Imam az-Zamakhshari ɓangaren tafsiri. Ibn Hajar ya bi littafin ya yi takhrijin hadisan da ya kawo, an buga ta tsara a darasi idan mutum yana da Kashshaf sai gani, da sauran littattafai waɗanda suke da kima waɗanda a taƙaice da wannan shine Ibn Hajar, wanda saboda yadda malamai suka amince da shi, idan an ce al-Hafiz aka yi shiru kawai ana nufin Ibn Hajar. Ina nufin malaman da suka biyo bayan sa zuwa yau, da an ce qala al-Hafiz kawai aka yi shiru, kamar wani lakabi ne da shi ya fi cancantar ya same shi a cikin malamai. Ibn Hajar al-Asqalani ya rasu a daren Asabar 28 ga watan Zulhijja a shekara ta 852 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta Allah ya kansa ya yi masa rahama. A taƙaice wannan shi ne Ibn Hajar. To